Yawa jama'a, ku tura wa Rarara wannan bidiyon. Na ga saƙonka da ka ce wai mu da muke ƙasar waje laɓewa muke, ba ma iya fitowa waje mu yawo, sai dai mu ɓoye, sakamakon idan mun fito waje 'yan sanda kama mu za su yi. So ga dai shi dan yanzu muna yawo, babu wani ɗan sanda da ya isa ya zo ya ce zai kama ka. Me kai da za a kama ka? So ku gaya mai cewa shi ma muna roƙonsa ya fito ya tafi cikin garin Katsina. Yawa, ya shiga Matazu. Ina so ya je Matazu. Idan ya shiga Matazu
Daga nan ka wuce Karawo, daga nan
ya shiga cikin Gincawa, ya je ya bidiyo kamar da ni ma ne bidiyo. Yawa, ka je Gincawa in ka isa, ka je ka yi bidiyo. Yanzu ga ina fito ina yawo na. Sannan kuma ina son amfani da wannan daman. Akwai hanyar samun kuɗi online da wayar ka ba tare da ka sha wahala ba, kuma ba tare da ka sa ko sisi ba. Me ake buƙata ka yi? Ana buƙatar ka yi liking. Liking za ka yi sau ɗaya. Kun ga wannan bishiyar? Yar bishiyar na ita za ka dangwala sau ɗaya. Idan ka dangwala ta, ba za ka ƙara taɓawa ba sai kuma gobe kamar yanzu. Zan nuna maka yadda za ka samu jarin ₦300,000 har zuwa ₦3 miliyan har zuwa ₦5 miliyan. Ya danganci yanayin tara coins. Coins ne ake tarawa, kuma liking za ka yi sau ɗaya. So farko me za ka yi? Ka je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan da Berry Chat Network. Kamar yadda ka ga WhatsApp, shi ma haka yake, ana tura bidiyo, hotuna, ana tura saƙo wa ‘yan uwa da juna. Kamar yadda dai WhatsApp yake. So idan ka sauke, in ka yi downloading ɗin shi a cikin Play Store, ka rubuta wannan sunan, so zai nuna ma wani rubutu rubuce, wani waje an rubuta OK, sai ka danna OK. Number one, screenshot. Number two, screenshot kuma zai ce maka allowed, sai ka danna allowed. Number three kuma zai ce maka kai continue with Google, sai kai continue with Google. Number four zai ce ka sa email ɗinka, sai ka sa email ɗinka. Number five sai ce maka agree, sai ka danna agree. Sai number six zai ce ka rubuta sunanka, sunanka da ke cikin ID card, domin akwai KYC. Kar ka je ka rubuta sunan da ba shi ba, domin ka zo ka sa ID card ɗinka za su ce ba account ɗinka bane ba. Sannan na bakwai za a ce maka your ID. So your ID ana maganan username kenan, ma'ana ka rubuta username ɗinka. Kamar yin sunanka Jamilu ne, to ila ana ce maka J-boy, so sai ka rubuta J-boy 1. Kun gane? So sai kuma a number 8 za a ce maka mene? Za a ce maka all agree a sama, a ƙasa kuma ka danna agree. To sai na ƙarshe da za a ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. So sunan da wanda ya gayyace ka, sunana shine Chizo 12. Me za ka rubuta? Chizo 12, Chizo 12. Idan kuma ka san cewa ba za ka ringa danna mining kullum kullum ba, kar ka buɗe da sunana, nemi sunan wani ka sa. Wannan shine invitation code ɗina. Chizo mene? Chizo 12. Kun gane? So wannan shine. Sannan a gefe guda ga wani akwati. Wannan akwatin lucky box ne. In ka danna shi ana samun coins. Kun gane? Ana mene? Ana samun coins. Sannan kuma wajen ƙasan nan, in ka duba wajen ruwan ɗin nan, in ka danna shi akwai wani waje da za a ga alaman takalmi, kana tara point, kana tara ma wasu lambobi. In ya kai 1,000 za su baka dama ka buɗe ka kalli talla a baka coins. In ya kai 2,000 ma haka, in ya kai 3,000 ma haka. Amma in kana tafiya ne haka, ko kina kitchen kina aiki, ko kana wani abu a cikin shago kana tafiya, so ka shiga wajen. Kun gane? Sannan za a buɗe KYC 22 ga wannan watan na June da muke ciki na 2026. Kun ga sauran kwana 2 kenan, yau muna 20. Kun gane? Sannan kuma za a yi launching ɗin shi wannan project ɗin a December. Kun ga ƙarshen wannan shekarar kenan. Kuma shi wannan project ɗin ya fito daga ƙasar South Korea ne. Don haka yanayin aikinka, yanayin tara dalarka. Na yi alkawarin zan kawo muku ya bidiyo yadda za ka cire kuɗinka, yadda za ka maida coins ɗinka zuwa dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Jama'a, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Da wayarka za ka tara kuɗin da za ka yi jari ba tare da ka je kana roƙo. Ina so in jawo hankalinku kuma, kan wani ya zo ya kawo maka wani abu ya ce ka sai da filinka ka je ka sa kuɗin a wani abu, wai ka sa 100,000 duk sati a baka ₦10,000. Kar kai wannan abu. Hajiya, kan wani wata ta yaudare ki, ta miki rantsuwar ce ki sai da kayan ɗakin ki, ki kai ₦1 miliyan, duk sati a ringa baki ₦100,000. Ƙarya ne, za a gudu da miliyan 1n ki baki samu ko sisi.
Idan ka san kana mining na Interlink, to ka je kai KYC. An ba kowa damar KYC. Za a yi launching din project ɗin nan, kako sai ban gaya muku.